Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Abin da Ka Shuka, wanda Ziku Murya ta rubuta mana shi. Ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Abin da Ka Shuka kashi na 33. Mota muka shiga ni da anti da Aliya da matar. Yaya Faruk ne zai yi driving ɗinmu. Su ma su Daddy wata suka hau, su kuma direba ne zai yi driving ɗinsu. Na yi zaton a mota za mu Jos ɗin, amma sai na ga mun tsaya a wani guri. Gurin ƙaton fili ne, fitowa Daddy ya ce me. Babu wata ɓata lokaci muka fita, dukkan mu muka bi bayan Daddy zuwa cikin gurin. Ashe airport ne muka zo, sai da muka ɗan jira Daddy ya yi magana da wasu mutane sannan muka ƙara yin gaba. Wajen wani abu muka tsaya mai kamar jirgin sojoji jet. Kasancewar garin Jos ba su da filin saukar jirage, shi yasa Daddy ya yanke shawarar su tafi a jet ɗin. Gani na yi kowa a cikinmu yana shiga cikin shi, babu fargaba komai. Ni kam sai na ji wani iri tunda ban taɓa hawa ba. Ban ma taɓa tunanin zan ganni a airport ba, balle har ta kai ni ga shiga jirgi. Sai na ji kamar mafarki nake, wai yau ni ce zan hau jirgi har ya yi shawagi da ni a sama. Dan ne duk wani ƙauyanci na da fargabata na yi, na yi bismillah ma na hau. Bayan an yi duk abin da ya kamata muka lula sama. Banda ya faru da direba, su gida suka koma. A jiya zuciya na sauke na dubi Aliya da ke kusa da ni. Ƙasa ƙasa na ce mata, "Ke kin ji yanda nake ji na kuwa? Gaba ɗaya a tsorace nake." Dariya Aliya ta yi a hankali yanda babu mai jinta sai ni ta ce, "Ai na lura da ke tun shigowa tamkar mai koyon tafiya. Ke dai bari abinda baka saba ba. Ke nima wannan ne hawana na uku. Dama in dai za ku yi tafiya da Daddy, in dai irin state ne haka ba wata ƙasar ba, a jet yake zuwa." "Au, dama wannan ne jet ɗin? A wani American film na taɓa ganin sa." "Eh, shi ne na Daddy ne, yana ma da wani bayan wannan ɗin." Kawar da zancen jet ɗin na yi da faɗin, "Kinwa anti zancen yayi Sadiq kuwa?" "Eh, ne mata, ta ce mini za mu yi magana idan mun dawo daga tafiyar nan." To shi kenan, Allah ya dawo da mu lafiya, amin. Mun sauka a garin Jos lafiya, unguwar Rikos. Garin lum da shi babu zafi, ba kamar Kano ba da muke da tsananin rana. Garin ya burge ni, ga su da duwatsu. Hamdala matar nan ta yi ganin sun sauka a gida lafiya. Ita kam zuwa Kano bai mata daɗi ba, amma bawa baya kaucewa ƙaddararsa, ko da a gida ma take idan Allah ya yi sai ta yi accident ɗin a gidan nasu. Gidan nasu babba ne mai kyau, daga gani su ma masu hali ne, amma irin family house ɗin nan ne. Wani part da ke hannun dama muka nufa. Muka yada zango a falo, wata mata ce ta tarbe mu wanda ba za ta haura shekara 32 ba. Da fara'arta sai sannu da zuwa take mana. Dukkaninmu muna zaune a falon har da yaya Mustapha da Daddy. Duban matashiyar mata Aisha ce ta ce, "Zuhura, ina Anti Maryam da su mama?" "Mama tana part ɗinta, Ammi kuma tana ciki. Maybe bata ji zuwan ku bane." Miƙewa Aisha ta yi ta shiga wani ɗaki da ke kallon bayanta ta ce mana tana zuwa. Ita ma matar da muka tarar miƙewa ta yi ta shige kicin. Shiru falon yayi, ni kam tunda muka shigo gidan nan gabana yake faɗuwa ba na wasa ba. Abin har ya bani tsoro sosai. A kwanakin nan ina jin haka sosai a tattare da ni, amma na yanzu ya fi na kullum. Addu'a kawai na shiga karantawa a cikin zuciyata. Satar kallon yaya Mustapha na yi, na gan shi ya jingina bayan shi a jikin kujerar, idanunsa a limshe tamkar kowane mafiya yawan lokuta da nake ganin sa. Mai da kallo na na yi ga Aliya da take danne dannen waya. Maman matar da muka kaɗe ta ta shigo falon da sallama ita da ƙanwar matar, fuskokinsu ɗauke da fara'a. "Sannun ku da zuwa," tsohuwar ta faɗa bayan ta zauna. Daddy ne ya amsa mata da faɗin, "Yauwa, sannu baba, da fatan kun zo gida lafiya, ya hanya?" "Lafiya ƙalau Alhaji, sannun ku fa." "An gode, Allah ya saka da alkhairi." "Amin amin."
Gaishe ta muka yi gabaki ɗayan mu, amma banda yaya Mustapha da ko motsa bai yi ba. Ita ma ƙanwar matar gaisawa muka yi da ita da nufin kicin, ta nufi kicin gurin Zuhura. Mustapha, Daddy ya kira sunansa. Ganin yanayin da yake ciki, Mustapha da yake jin shi a wata duniyar daban saboda wani matsanancin bugu da zuciyarsa take masa. Kansa ma jinsa yake yi tamkar zai rabe biyu. Idanunsa da suka masa nauyi ya buɗe a hankali ya kalli Daddy, amma bai ce komai ba. Kallo ɗaya Daddy ya masa. Kallo ɗaya Daddy ya masa ya san da akwai matsala saboda yanayinsa. Gaba ɗaya ya sauya, ya hango tsantsar damuwa a idanun ɗan nasa. Cikin tausayawa Daddy ya ce masa, "Ga mahaifiyarsu nan, ku gaisa." Mai da dubansa ya yi ga matar, zuciyarsa na ƙara tsananta bugu. Cikin matuƙar dauriya ya ce mata, "Ina wuni?" A sanyaye matar, wadda ta zuba masa ido kawai tana kallonsa, ta ce, "Lafiya ƙalau, ya jikin naka?" Da yake duk sun san bashi da lafiya. Dauriyarsa ta ƙare, hakan ya sa ko harafi ɗaya ba zai iya ƙara furtawa don yanayin da yake jin kansa ya yawaita. Da kai kawai ya bata amsa. Gaba ɗaya falon ya ba su tausayi, musamman anti da Daddy da suka san damuwarsa. Kawar da kai anti ta yi daga kallon sa cike da tsananin tausayi. Maryam kuwa bata san dalili ba, kawai ta ji ƙwalla ta cika mata ido. Maman a zatanta jikin nasa ne, don haka ta ce, "Allah ya ƙaro sauƙi, ai dama ya yi zamansa tun da ba shi da lafiya, tafiyar ma sai ta ƙara wa mutum ciwo." Fitowar matar da Daddy ya kaɗe ita ta katse mana ma mama maganar da take yi. Wata kyakkyawar mace ce tamkar Balarabiya biye a bayanta. Tana sanye da abaya mai matuƙar kyau wanda ta ji adon duwatsu. Ta yane kanta da mayafin abayar. Tana sako kafarta cikin falon, wayarta da ke hannunta ta ƙara alamun kira. Dakatawa ta yi ta ɗaga wayar cikin wani irin baƙon yanayi mai wuyar fassaruwa da ya riske ta. A lokaci ɗaya kafin ta gama wayar, su Zuhura sun fito daga kicin, hannayensu ɗauke da farantai da ke ɗauke da ruwa da lemuka. Suka dire a gabansu da sallama. Kyakkyawan matar ta ƙaraso falon. Gaba ɗayan mu muka ɗaga kai muka kalle ta saboda daɗin muryarta duk da ta manyanta. Siririn farin gilas ɗin da ke idonta ta zare ta riƙe a hannunta. Kyawawan idanunta farare tas suka bayyana wanda ta sauke su akan fuskar Maryam. A tare zuciyoyinsu suka buga da ƙarfin gaske. Kallon cikin ido matar take yi wa Maryam, ita kuwa Maryam da sauri ta yi ƙasa da idon ta, bugun zuciyarta na tsananta. A ranta tana faɗin, "Tsarki ya tabbata ga Ubangijin da ya yi wannan kyakkyawar halitta." Ita kuwa matar ƙara kafe Maryam ce da ido. Zuciyarta na ci gaba da bugawa saboda mamakin abin da ta gani a tare da Maryam. Mama da bata lura da halin da Maryam da matar suke ciki ba, ta faɗaɗa fara'a tana duban matar ta ce, "Wannan matar yayansu ce ɗaya da ya rasu, shine babban ɗana. Lokacin da aka yi hatsarin tana Saudiya ne, ta kai wa mahaifiyarta da ƙaninta ziyara, sai jiya ta dawo." Kallon matar Daddy ya yi a karo na biyu, zuciyarsa na kisifa masa wani abu a kanta. Muryarta ta yi masa daɗi da ba kaɗan ba. Ya yi mamakin ɗaya da ya kalli fuskar ta ga ta manyanta, don muryar tata tamkar ta wata matashiya saboda daɗinta da sanyinta. Ga muryar tata ta sanya masa wani abu a cikin zuciyarsa wanda ya kasa gane ko menene. Hakan ya sa ya ji yana kuma son ya ƙara jin muryar tata. Numfashi matar ta sauke tana ƙoƙarin daidaita natsuwarta. Mai da kallonta ta yi ga anti da take gaishe ta. Amsa mata ta yi cikin sakin fuska. Tana ƙoƙarin zama akan hannun kujerar da mama take. Tamkar an ce ta ɗago kanta, idanunta ya sauka akan Mustapha da ya kafe ta da ido yana kallonta. Wata mahaukaciyar buga zuciyarta ta yi cikin tsananin razana ta fasa zaman da take yi ƙoƙarin yi. Illahirin jikinta ne ya ɗauki rawa tamkar mazari. Hannunta na rawa take nuna Mustapha tana son ta yi magana amma ta kasa. Wani dim ta ji kanta yayi juyawa, juya ce ta kwashe ta kawai, sai gani aka yi ta yi ƙasa za ta faɗi. Da sauri matar da Daddy yake da mama suka da sauri matar da Daddy ya kaɗe da mama suka yi kanta saboda sun fi kusa da ita. Gaba ɗaya mutanen falon suka yi kanta banda Mustapha da ya kasa ko da motsi da Maryam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abun Abinda bakunan su kawai suke iya furtawa kenan. "Zuhura, ki kira Saddam maza ya zo mu kai ta asibiti, jibi fa jikinta ya shiga, ko numfashi ba ta yi." Cewar matar da Daddy ya kaɗe cikin tsananin tashin hankali. "Na shiga uku ni Salamatu, don Allah ku taimaka mini mu kai ta mota. Ba sai mun jira wani Saddam ba, sai mun je ta mace mana." Mama ta faɗi haka tana hawaye. Anti ta ce, "Dama tana yin haka ko tana da wani ciwon ne?" "Wallahi ba ta da wani ciwon komai yar nan, ba mu taɓa ganin ta yi haka ba sai yau." Mama ta ba wa anti amsa da faɗin haka. "Ina ganin fa kamar su ma ta yi. A kawo ruwa mu gwada watsa mata, za ta farfaɗo insha Allah." Daddy ya faɗi haka cikin son da kwantar musu da hankali. Ganin yadda gaba ɗaya hankulansu ya tashi, Zura da ƙanwar matar da Daddy ya kaɗe har sun fara kuka. Zuhura ce ta yi sauri ta je ta ɗauko ruwa a firij ta kawo. Zuba mata ruwan aka yi shiga yi a fuskar ta zuwa ƙirjinta. Kusan mintuna 2 ana zuba mata ruwan kafin ta jawo ta doguwar ajiyar zuciya. Numfashinta ta fara saukewa akai akai. Ganin ta farfaɗo suka yo kanta da yi mata sannu, zukatansu cike da murna. Babu shakka familin nan suna matuƙar son matar nan, anti ta faɗi haka a cikin ranta. A hankali ta buɗe idanunta tana kallon mutanen da ke zagaye da ita. Hannun matar da Daddy ya kaɗe ta kama, cikin sanyin murya mai cike da ruɗani ta ce mata, "Aisha, ba ni ruwa in sha." Guntun ruwan da aka tsiyaya mata, Aisha ta mai ta taimaka mata ta bata ta sha. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon mama ta ce, "Mama, wani mafarki na yi mai rikitarwa." "Wane irin mafarki kuma, ɗiyar kirki?" Maman ta tambaye ta cike da mamaki. "Mama, tun da na tashi yau nake jin wata irin faɗuwar gaba, jikina duk babu daɗi kamar wanda wani mugun abin zai sama. Sai kuma yanzu ne mafarkin Aisha ta shigo ɗakina ta same ni wai in zo mu gaisa da mutanen da suka buge ta. Shine na ga wani a zaune falon nan, wallahi yanda kika san mijina na farko da ya rasu, babu abin da ya bambanta su na kamanni. Shine abin ya matuƙar firgita ni." Dam zuciyar Daddy ta buga jin muryar matar a yanayin da ta yi magana yanzu, babu bambanci da muryar matar da ta bashi Mustapha. Shi kanshi yana mamakin yadda amon muryar matar ya kasa ɓacewa daga kwanyarsa, duk kuwa da tsayin shekarun da aka ɗauka. A lokuta da dama idan yana zaune shi kaɗai, kalaman matar suna masa amsa kuwa a cikin ƙwaƙwalwarsa. Gaba ɗaya falon tsit yayi, dama Mustapha da Maryam ba su san me ake ba, su kuwa su mama ba su wani ɗauki zancen matar da muhimmanci ba, sun ɗauka zafin ciwon da ya same ta ne lokaci ɗaya ya firgita ta. Anti kuwa kallon matar kawai take yi, ta kalli Mustapha, ta kalli Maryam, suna nuna Mustapha ta yi tana kallon matar ta ce, "Ko wancan ne wanda kika gani ɗin?" Da sauri matar ta kalli inda anti ta nuna mata. Tozali idanunta suka yi mata da Mustapha wanda idanunsa suke a limshe yanzu tsafanin ɗazu da ya kafe ta da tsumammun idanunsa, shi yasa ma ta tsorata sosai har ta some. Gani kawai suka yi ta miƙe tsaye zumbur, ƙura masa ido ta yi na wasu sakanni kafin ta fara murza idonta don tabbatar da ba gizo yake mata ba. Cikin ƙaraji da matsananciyar ruɗewa muryarta na rawa ta ce, "Shine, shine, wallahi, wallahi shine." Ta ƙarashe zancen da jan maganar. "Shine wa, Anti Maryam?" Aisha ta tambaye ta tana riƙe ta ganin yadda duk ta birkice lokaci ɗaya. Mama baki sake mama baki ta sake take kallonta, don ko sadda mijinta dan mama ya rasu bata yi irin wannan birkicewar ba da gigicewa. "Don Allah Aisha, wane ne shi wannan ɗan da nake ganin sa? Ko ku ba kwa ganin shi ne? Ki kalle shi, za ki ga kamar shi da mijina Modibbo ɗana ne." Muryar Daddy ta doki dodon kunnenta. Da sauri ta ƙwace daga riƙon da Aisha ta yi mata, ta je gaban Daddy cikin kuka ta fara masa magana da faɗin, "Ɗanka kuma? To me yasa yake kama da mijina? Hatta azurfar hannunsa irin ta ce a hannun mijina har ya mutu. Wai Maryam, me ke damun ki ne? Wane mijin naki kike magana a kai? Mu fa ba mu gane me kike nufi ba. Gaba ɗaya duk kin bi kin firgice mana." Mama ta tambaye ta cikin ɗimbin al'ajabi, don ita abin matar ya fara bata tsoro, har ta fara tunanin ko matar ta yi gamo ne.
Hannunta anti ta kama ganin duk falon sun kasa aiwatar da komai. Hatta Daddy kuwa da ya tsaya kawai yana kallon matar. Cikin lallami anti ta fara mata magana. "Baiwa Allah, na san ke musulma ce, kuma ke san babu ta yanda za a yi wanda ya mutu ya dawo. A kalamanki kuma na ji kina faɗin mijin naki ya rasu, kuma wannan ɗanmu ne da shi muka zo garin nan. Kin ga babu ta yanda za a yi zama mijinki. Tabbas mijin nawa ya rasu tun shekara fiye da 30 da suka wuce, amma kuma yau gashi na ga wani mai matuƙar kama da shi, ai dole na shiga ruɗu. Ba ku da ɗa ne tare da mijin naki?" Anti ta tambaye ta cikin son tabbatar da abin da take zargi. Ƙasa matar ta yi da kanta, idanunta na shatatar da hawaye. Tausayinta ne cika su mama da iyalanta. Cikin matsanancin kuka ta ce, "Bani da ɗa ko ɗaya a duniyan nan." Hawaye ne ya ciko idanun anti, wani matsanancin tausayinta ne ta ji ya shige ta. Lokaci ɗaya shi kan shi Daddy sai da ƙwallon ta cika masa a ido saboda yanda matar take kuka tamkar ranta zai fita. Ga dukkan alamu an sosa mata wani miki ne a cikin ranta. Lokaci ɗaya Mustapha da ya ƙura ma matar ido kawai yana kallon ta tun sadda ta fara magana, ya ji wani matsanancin tausayinta gami da zazzafar ƙaunarta ta cika masa zuciya. Rungume matar anti ta yi tsam a jikinta, sai dai bata yi yunƙurin rarrashinta ba don hana ta kukan da take yi. Ta san kuka ne kaɗai zai rage mata raɗaɗin da take ji a cikin zuciyarta, don rashin haihuwa ba ƙaramin abu ta waya ba ne, ba ƙaramin abin tawaya ba ne ga ɗan adam. Maryam da Aliya ma hawaye ne kawai yake zuba a fuskarta na tausayin matar, don duk wani mai imani idan ya ga yadda matar take kuka sai ya zubar mata da hawaye. Mama kuwa mamaki ne kama su na matar, don bata taɓa shiga irin wannan yanayin ba akan rashin haihuwar tata ba. Saboda mace ce ita mai tsananin tawakkali akan duk yanda rayuwa ta zo mata. Lokuta da dama ma mijinta ya fi ta nuna damuwa akan samun rashin haihuwar tata. Daddy da yake jin sa tamkar mafarki yake, saboda duk wata alama da za ta nuna masa matan nan mahaifiyar Mustapha ce ta bayyana a gare shi, saboda hujjojin da yake da su ƙwarara guda biyu. Na farko, zancen azurfar da take hannun Mustapha da ta yi. Na biyu kuma, kukanta da take yanzu ya yi iri ɗaya sak wanda ta yi lokacin da ta bashi Mustapha. Sunayen Allah kawai yake kira, don shi ma natsuwarsa ƙoƙarin barin shi take yi. Har yanzu ya kasa tabbatarwa da kansa ba mafarki yake ba, matar da ta bashi Mustapha ita ce tsaye a gabansa. Tattaro duk wata daurinsa ya sarrafa harshensa da ƙyar ya ce, "Kin taɓa haihuwa ne?" Barin jikin anti ta da sauri saboda yanda tambayar ta daki zuciyarta. Ba tare da ta daina kukan da take ba ta ce, "Eh," tamkar mai koyon magana. Mamaki ne ya kama su mama, domin su bata taɓa ce masu ta taɓa haihuwa ba, sun san dai ta taɓa aure kafin ta auri baban Sadam. Ɗauke kukan da take yi ta yi ɗif tamkar ba ita ba. Ta ci gaba da magana, "Na taɓa haihuwa, na haifi yaro namiji, amma yanzu ban sani ba ko yana raye ko ya mutu. Dan ya zaki ji idan na ce maki wannan shine ɗan naki da kika taɓa haifa?" Daddy ya katse ta da faɗan haka cikin ƙarfin zuciya yana nuna mata Mustapha. Ba ita kaɗai ba, babu wanda kalaman Daddy ba su daki zuciyarsa ba a falon. Hatta anti kuwa da take da haske akan haka. Maryam da Aliya sun fi kowa shiga ruɗu. Dama Aliya ita can a ruɗe take, banda zara idanu da take kallon mutane babu abin da take yi. Maryam kuwa bata fahimtar komi, cikin duhu kawai kalaman Daddy suke ƙara sanya ta. Shi kuwa gogon, wato Mustapha, wata muguwar faɗuwar gaba ce ta riske shi. Shi fa gani yake yi abubuwan da suke faruwa duka mafarki yake yi, zai iya farkawa wani lokacin. Bata san sadda ta kama hannun Daddy ba duka biyu tana maimaita kalmar "ɗana, ɗana" tamkar wata mara fahimta. Abin gwanin ban tausayi, Daddy dan ne wani abu da ya darsu a zuciyarsa ya ce, "Eh, ɗanki ne. Duk da ban ji wani bayani a kanki ba, amma wasu hujjoji na masu ƙarfi sun tabbatar min da ke ce matar da kika bani jariri a wani dare a ƙasar Nijar, a garin Niyami." Illahirin jikinta ne ya ɗauki kyarma gami da ɗaukewar numfashinta na wasu sakanni a lokaci guda. Tabbas ba za ta taɓa manta wannan ranar da ta bayar da ɗanta gudan jininta ba har ta koma ga mahaliccinta. Ki daina mamaki akan ikon Allah, domin Mabuwayarsa ta wuce tunanin mai tunani. Shine mai sauya al'amari a duk sadda ya so kuma a lokacin da ya so. Ki je ga ɗanki da Ubangiji ya haɗa ku a lokacin da ba ku tsammani ba dukanku. Murmusawa Daddy ya maida kallon nasa ga Mustapha da ya zama tamkar butun butumi, ya ce, "Son, come to your real mom." A matuƙar firgice ta juya ta kalli su mama da mamaki ya hana su ko da ƙwaƙƙwaran motsi, idanuwansu kawai suke bawa abinci, suna ganin abun tamkar wasan kwaikwayo. Banda haka, daga mutane sun rako su sai kuma ɗansu ya zama na wata. Cikin sauri ta juya ta nufi inda Mustapha yake, wanda ko motsa bai yi ba daga zaunen da yake. Zuciyarta na tsananin bugawa, ta sa hannunta da ke rawa ta fara balle boturan gaban rigar Mustapha. Limshe idon sai shi ma ta sa zuciyar tasa zuciyar na tsananta bugu tamkar za ta faso kirjinsa ta fito, wanda har mahaifiyar tasa tana jin bugun zuciyar tasa. Singlet fara ita ce ta bayyana bayan ta gama balle boturan gaban rigar tasa. Cikin zafin nama da ƙarfin da bata san tana da shi ba, ta yaga singlet ɗin guda gida biyu. Faffaɗan ƙirjinsa fari tas da shi mai ɗauke da kwantaccen baƙin gashi ya bayyana a ƙirjinsa. Daga ɓangaren dama ta ƙurawa ido, wani abu ne a saman nononsa baƙi rowa. Abinka da farin mutum ta fito ta yi dodar. Cikin fitar hayyaci saboda tsabar farin ciki ta runguma Mustapha a jikinta tana mai fashewa da kukan murna. "Babu shakka kai ɗana ne na cikina. Duk da na san mafarki nake yi, zan iya farka a kowane lokaci, amma hakan ba zai hana ni nuna farin ciki na ba akan a ganin ka." Zantuka ta yi ta saki na farin ciki cikin matsanancin kuka tamkar za ta shiɗe, tana shafa sumar kansa. Shi kuma Mustapha, lokacin da ta rungume sa, wata doguwar ajiyar zuciya ya sauke, yana jin wani shauƙi na bin dukkan jiki da ruhinsa. Wata natsuwa yarsa a rayuwarsa ya ji ta lulluɓe shi lokaci ɗaya. Ga tsananin ƙaunar matar da ta cika dukkan zuciyarsa. Wasu sanyayen hawaye suka fara zuba akan kuncinsa. To, masu sauraro, duka ina ga mu nima a nan zan dakata. Sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Zan tafi in ci gaba da alhinin wannan jimami da ake ciki na farin ciki.